Tun dai a jiya Laraba ne hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, bayan gabatar da wani taron masana da kuma haska faifan bidiyon, ta tabbatar da cewar ƙwararru a fannin hoto mai motsi da mara motsi sun tabbatar mata da cewa faifan bidiyon da aka gano tsohon gwamnan na Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a ciki sanye da fararen kaya kansa da toliya yana totse kuɗi samfurin ƙasar Amurka, wato daloli, aljihun malin-malin. Faifan bidiyo ne na gaske, ba wai kamar yadda gwamnan da magoya bayansa ke zargin cewa haɗe-haɗe ba ne. A don haka ne ma shugaban hukumar Muhuyi Magaji Rimin Gado ke cewa a daidai wannan gaba babu wani abin da ya kamata illa nemo tsohon gwamnan domin ya gurfana a gaban hukumar don dai amsa tambayoyi akan wancan bincike. Wanda a safiyar Alhamis ɗin nan ne hukumar ke tabbatar da cewa ta aike wa tsohon gwamnan na Kano Abdullahi Umar Ganduje takardar gayyata. Hukumar dai ta cikin sanarwar da ta aike wa da manema labarai ta bayyana cewa ta yi hakan ne domin dai tabbatar da cewa Gandujen ya gurfana a gaban hukumar ta anti-corruption domin dai wanke sunansa game da binciken da ake yi na zargin karɓar cin hanci daga waɗancan 'yan kwangila. Inda za a iya tunawa, a shekarar 2017 ne jaridar Daily Nigerian da ake wallafa ta a shafin yanar gizo ta fidda jerin fayafayen bidiyon da ke nuna wani mutum da ta yi zargin cewa tsohon gwamnan na Kano ne Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana totse kuɗaɗen a aljihun malin-malin. Zarge-zargen da tun a wancan lokaci Gandujen da makarrabansa suka sha musantawa. Sanarwar ta kuma ambato shugaban hukumar Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado na sa hannu akan wata wasiƙa domin dai gayyato shi ya zo a yi masa tambayoyi a hukumance a cikin makon gobe. Saboda a cewarsa abin da doka ta ce kenan, kuma za mu ba shi ɗimbin damammaki domin dai ya kare kansa, a kalaman na Muhuyi. Har ma dai hukumar ta ce ta aike da sammacin zuwa gidan tsohon gwamnan na Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. To amma dai da mamaki zuwan jami'an hukumar gidan Gandujen an rasa wanda zai karɓi sammacin. To sai dai Malam Muhammad Garba da ke zaman tsohon kwamishinan yaɗa labarai a zamanin gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce har ya zuwa yanzu ba su samu takardar gayyatar da ake cewa hukumar ta karɓar ƙorafe-ƙorafe ta aikewa da tsohon gwamnan Ganduje ba. Kuma dangane da sahihancin bidiyon da hukumar Muhuyi take ikirari, a kalaman Muhammad Garba ya bayyana cewa ba za su ce uffan akan wannan batu ba, domin kuwa lamarin na gaban kotu. To sai dai da muka sake tuntuɓar Muhuyi Magaji Rimin Gado ya ce wannan ba gaskiya ba ne, domin kuwa jami'an hukumar ta anti-corruption sun je har gidan shi Ganduje da takardar gayyata, to amma da mamaki an rasa wanda zai karɓi takardar gayyatar.
Ba da gaskiya bayanan sai dai a bari ko sai a bari magana.
Kai ba nan kake ba?
Ba nan nake.
Aka ci gane in charge.
A'a, ko dai sun gaya mana.
Ba suka ba mai gadi, ai mu mai gadi ba aka ce ba. Mai gadin ne bai karɓa ba saboda ya ce akwai na sama da shi.
Eh, shi ma mai gadin ai ba zai karɓa na sama da shi din ba ma yake da son samu ne ko da za ku zo a jima sai ya karɓa.
Waye na sama da shi?
A wani baba.
So ai mu mai gadi aka ce ba mai gadi. In kuma ba zai karɓa ba.
Yeah, I don't think collect that from your Shi mai gadi I don't have right to collect.
To ni ne only directed to
Ya karɓa.
The gate man this paper kawai, that's all, because we know he's not around. Ka gane? Shi ne, we know he's not there. So kawai the main purpose is to serve you guys this paper kawai on his behalf. So mun daga baya process da wasu manager shi ne zai ba shi.
Sai dai a ɗan biyu ko dawowa za ku zuwa an jima. Shi wanda yake nan kaga sai ya karɓa, shi ne ina ganin abun da yake.
Shi wa yake in charge?
Baya nan.
Ya sunansa?
Ba wa Birni.
Ba Barno. Kai kuma ya sunanka?
Isa.
Isa wa?
Isa Musa.
Isa Musa wa?
Isa Musa.
Ok, Isa Musa. Ok.
James, let us go.
So kai za ka karɓa on behalf of Baba Barno ai. Saboda me?
Ai ba aiki na bane ba karɓa. In ya zo kaga shi ne.
Kai ba a nan gidan kake aiki ba?
Ko shi ba ne.
Gashi ana cewa shi ne shugaban wannan
Kai wa
Kaje kawai shigowa ne.
Umar Abdullahi Ganduje dai ya sha musanta zarge-zargen na ikirarin cewa abokan adawa ne ke shirya masa makarkashiya da nufin hana shi takarar shiga zaɓe a shekarar 2019.
Ƙasa da shekara guda a wancan lokaci bayan da aka fidda fayafayen bidiyon. Lamarin dai ya jawo matuƙar cece kuce ba kawai a jihar Kano ba, har ma dai da Najeriya baki ɗaya. Lamarin da har ya kai ga majalisar dokokin jihar Kano a wancan lokaci ta kafa wani kwamiti domin dai bincike. Binciken da a wancan lokaci ya suman da har ya zuwa yanzu bai farfaɗo ba. Sanarwar dai ta ce hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafen ƙarƙashin jagorancin Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado ta nuna aniyar yin binciken ne tun sa'ad da bidiyon ya bayyana. To sai dai a cewar Muhuyin Magaji Rimin Gado, a lokacin binciken ya gaza kammaluwa kasancewar wanda ake zargin ludayinsa na kan dawo kuma yana da rigar kariya. To sai dai gwamnatin Ganduje a watan Yulin shekarar 2021 ta dakatar da Muhuyi Magaji Rimin Gado daga shugabancin hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafen da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano. Biyo bayan lamarin da a wancan lokaci gwamnatin ta ce bincike ne da kuma zarge-zarge da ake yi wa shi Muhuyin. Gwamnatin dai a wancan lokaci ta zargi Muhuyi Rimin Gado da ƙin aiki tare da wani jami'i da ma'aikatar kuɗi ta jihar Kano ta aika hukumar, abin da ya janyo Ganduje ya sallame shi daga aiki a shekarar 2022. To sai dai shugaban hukumar ta karɓar ƙorafe-ƙorafe ya ci gaba da ƙalubalantar matakin da gwamnatin ta Ganduje ta ɗauka a kansa, a yayin da ya nemi kotu da ta tabbatar masa 'yancinsa a matsayinsa na ɗan adam. Har ma dai a wancan lokaci Muhuyi ya zargin cewa mutumin da aka naɗa a matsayin wanda ya gaje shi a hukumar ta karɓar ƙorafe-ƙorafe ya aiki da wasu jami'ai, ciki kuwa har da 'yan sanda, gidansa da ke unguwar Sharaɗa, wanda a nan ne dai har suka yunƙurin neman rayuwarsa. Daga bisani dai kotu ta yanke hukunci da ya baiwa Muhuyi gaskiya tare da yin umarnin da gwamnatin Kano ta mai da shi mukamin sa. A watan Yunin shekarar 2023 ne dai kuma sabuwar gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin Abba Kabir Yusuf ta mayar da Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado kan mukamin shugabancin hukumar ta yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano. A cikin sanarwar da hukumar ta fitar a Alhamis ɗin nan, Muhuyi ya ce bayan ya koma shugabancin hukumar ne da makonni, hukumar ta yanke shawarar ci gaba da gudanar da bincike a kan faifan bidiyon na Ganduje da ake zarginsa da karɓar cin hanci da rashawa. Muhuyin ya ce zuwan Abdullahi Umar Ganduje gaban hukumar domin dai wanke kansa ko akasin haka abu ne mai fa'ida, saboda bidiyon na ci gaba da janyo wa jihar Kano da al'ummar jihar Kano muzantawa a faɗin duniya, ba ma Najeriya ba. To sai dai daga bisani wani makusanci ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce yana da masaniya cewa jam'iyyar APC reshen jihar Kano ta shawarci tsohon gwamnan kada ya amshi gayyatar da hukumar ta karɓar ƙorafe-ƙorafe ƙarƙashin Muhuyin ta aike masa. Ya ce jam'iyyar ce ta fitar da wannan sanarwa, sai dai bai bayyana hujjarsa da ta sanya jam'iyyar ta ba wa tsohon gwamnan wannan shawara ba. To sai dai ya ce duk da haka Ganduje zai tuntuɓi lauyoyinsa domin jin irin shawarwarin da za su bashi a game da wannan gayyata. A saboda haka ne ma na san wannan magana ta bidiyo da ake zance a kai magana ce da take gaban babbar kotun tarayya da ke birnin Abuja, kuma a cewar wancan jami'in, in dai magana tana gaban kotu babu wani dalilin da za a sake jangwalo ta, a cewar tsohon kwamishinan yaɗa labaran Muhammad Garba. To sai dai a wannan gaba hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafen da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano na jaddada cewa sakamakon da ƙwararru suka tabbatar mata cewa faifan bidiyon ba haɗe-haɗe ba ne, da kuma irin koke-koken al'ummar jihar Kano na yadda ake ci gaba da muzanta su a idon duniya, ya sanya tilas da hukumar ta yi abin da ya kamata wajen gudanar da bincike akan fayafayen dalar domin dai wanke jihar Kano daga wancan mugun suna da hukumar ke da'awar cewa fayafayen bidiyon na dala sun janyo mata. Dr. Abdullahi Umar Ganduje dai ya kasance mataimakin gwamna ga tsohon mai gidansa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso har karo na biyu daga shekarar 1999 zuwa shekarar 2003 da suka yi mulkin Kano tare, sai kuma shekarar 2011 zuwa shekarar 2015 da tsohon gwamnan Kwankwaso ya dawo a matsayin gwamna, shi kuma Gandujen ke masa mataimaki. To sai dai sun samu saɓani bayan Gandujen ya gaji mai gidansa a mulkin farko daga shekarar 2015 a wani al'amari da ɓangaren tsohon gwamnan Kwankwaso ke yi ne janyo musu irin baƙin jinin da ake zargin sun yi a tsakaninsu. Zarge-zargen da har ya zuwa yanzu ɓangaren tsohon gwamnan na Kano suka sha musantawa.